Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar hawaye kashi na 5. Da daddare Honorable ya zo ganinta, to ta dai daure ta fito ko don gudun dukan Yadiko, amma tun da ya zo ko uffan bata ce masa ba. Shi kaɗai ya gama sambatinsa ya miƙe da niyyar tafiya. Yau ko Nura bai zo da shi ba, ya ce ta turo masa mamanta. Yadiko ta zo jiki har rawa yake yi. Honorable Mahmud ya ce mata zai tafi, amma zai dawo nan da wata ɗaya, don Allah a ci gaba da ƙoƙari ana lallasar masa Aisha, don ba zai iya haƙuri da rashin ta ba. Ya je mata bugun Abuja 100,000, ya ce ta riƙe a hannunta kafin ya zo. ‘Yar bangel dama ita tunda ta rako su ta juya bayan ita ma an yi mata sallama mai tsoka. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kamar saukar aradu haka Mudassir ya ga Ahmad ya faɗo masa ɗakin da ke hostel na Afti. A lokacin Mudassir ya ɗauko wata yarinya don taya shi kwana, suna zaune suna kallo ya ga Ahmad ya shigo ɗauke da trolley na kayansa. Ahmad yana kallon su ya saki wani tsaki tare da cewa, "Allah ya tsine wa mazinaci." Ya kalli yarinyar tare da raka mata tsawa. "Za ki so ki fita don ubanki ko sai na lakaɗa miki dukan shegiya. Shegiya 'yar iskar banza." Kallon Mudassir ta yi a tsorace, kansa ya gyaɗa mata alamar ta tafi kawai. Dan shi ma ya ga yanayin abokin nasa, komai zai iya faruwa. Sauri ta ɗauki jakarta ta arce da gudu. Dan ganin Ahmad ya fara naɗe hannun rigarsa, alamun zai iya kai mata duka a kowane lokaci. Tsaki Ahmad ya sake tare da cewa, "Shegiya, da kar ki fita mana, da kin ga hauka." Mudassir ya kalle shi ya ce, "To me hankalinka ya kwanta ka koran min abokiyar taya kwana, wai me ya kawo ka? Bayan ka share ni, na kira ka sau nawa baka ɗauka ba saboda kawai na je ina son bebin." Ahmad ya kalle shi cikin alamun nuna muhimmanci akan abin da zai yi masa. Ce, "Stop it please nawan, dan Allah ka yi aure mana, wallahi na tuba, na daina tun da na gaskata cewar son Aisha nake yi da aure. Kai ma nawan, please ka daure ka yi aure, wannan ba rayuwa ba ce, kana ɗaukar zunubi da yawa. Kana son Aisha da aure? Like seriously?" Kai Ahmad ya gyaɗa masa dan ba zai iya magana ba. "Wow, I'm very happy nawan, na yi murna da faruwan hakan wallahi, don kun dace kai da ita." Ahmad ya ce, "Dama ba son ta kake yi ba da gaske? Kawai da ina tsokanar ka ne, dan tun farkon bani labarin ta na san cewar wannan ba sha'awa ba ce, son ta kake yi, dan haka nake tsokanar ka da cewa ina son ta, kai kuma kana min hayaniya har ka daina ɗaukar wayata, but forget about that. Me yake faruwa na ganka a hargitse haka AA Hamid?" Kuma ma ya faru Mudassir, komai ya hargitse min. Ina son Aisha, ban taɓa son wata mace kamar yadda nake son ta ba, but ina ganin ba zan same ta ba. Aishar ta yi mini nisa. Kallon Mudan ya yi cikin mamaki kafin ya ce, "Ban gane ka rasa ta ba, cewa ta yi ba ta son ka ko kuma aure aka ɗaura mata da wani?" "Ba ta yi aure ba, Aisha bata ma san ina son ta ba, amma matar babanta ta zo har gida ta samu Baffa Lawan akan ya ja mini kunne na fita harkar yarinyar ta." Ana Ahmad ya ba mu Mudassir labarin haɗuwarsu da Aisha. Farkon fara maganarsa da ita da kuma yanzu maganar aurenta da ake yi har tura hotonta Abuja da aka yi. Ki nuna alamun tausayawa Mudassir ya ce, "Na tausaya mata wallahi, but ya kamata ka fara sanar mata cewar kana son ta. Duk da an hana ta zuwa gidan da kake, ka samu ko a hanya idan na an aike ta ku haɗu ka faɗa mata kana son ta. Na san idan har ta amince to za ta samu maku mafita a gurin mahaifinta. Ni ban ga dalilin dawowarka ba ma. Ban ga dalilin tahowarka ba ma." Ta ce, "Ni kuwa nake da dalili tun da ran Baffa a ɓace yake. Gashi kuma Sadiq ya kira ni yana faɗa mini cewar wai waƙar da na yi ta baje gari state state, kowa ya san ta. Wai yana tsoron kar Abba mu ya samu labari, raina zai yi matuƙar ɓaci. Ni duk wannan bai dame ni ba ma kamar yadda ake so a raba ni da Aishar, dan sosai nake jin ta a nan ɗina." Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Kallo Mudassir ya bi shi da shi tare da cewar, "Lallai baka da hankali Ahmad, har soyayya ta fi fushin iyaye ashe. Ba na so ka yi waƙar nan tun muna Ghana, amma sai da ka yi ba tare da shawara ta ba. Yanzu gudowa ka yi nan ko me?" Ahmad ya ce, "Ba gudowa na yi ba, na zo ne na nemi shawara akan soyayya ta da Aisha.
Na ɗan huta kuma kafin nan Baffa ya huce. Ya kyauta, cewar Muda. Wa yake yi yana komowa a tsakiyar hamshakin falonsa da ke ƙasan ƙasa. Alhaji Aliyu ne hannunsa riƙe da waya yana kiran lambar Ahmad, ta ƙi shiga, alamar ma wayar an kashe ta. Matarsa ya kalla ya ce, "Zuwaira, wallahi idan har na bincika na gano cewar Ahmad shine ya waƙar da gaske, ina mai tabbatar miki zan ɗauke shi daga ƙasar nan na tura shi can yankin Larabawa a bautar da shi. Ba zan ma bar shi a Najeriya ba, ko na kai shi gidan horo a can ƙasar Larabawa zan tura shi aikin bauta tunda ya ƙi karatu, kuma zance ban da lada, kar su biya shi ko naira. Na gaji da halinsa tunda ba zai fasa ba." Yana gama faɗin hakan ya haura sama. Umman Sadiq ta kalla. "Kai ka tabbatar shi ne ya waƙar nan?" Sadiq a hankali ya ce, "Wallahi Umma shi ne. Ai na kira wayarsa jiya nake masa magana, ya ce wai shi yana da damuwar da tafi wannan. Bari ma dai na sake kunna miki kiji." Rapping ɗin turancin Yaya Ahmad ne ya danna alamar zai kunna waƙar. Umma ta yi saurin dakatar da shi tana faɗin, "Ka ci gidanku, kar ka kunna min. Ni dama ya kunna wayar tasa ne sai na yi masa magana, amma bari in kira Yaya Lawal ɗin na ji." Umma ya tashi lokacin da ta kira wayar Alhaji Lawan yake mayar mata da maganar ƙarar Ahmad da aka kawo shekaran jiya da kuma neman su da ya a gidan ya rasa a tun shekaran jiya. Hankalin Umma ya ƙara da gunzuma da jin cewa ba a ga Ahmad ba, don haka ta katse wayar cikin sauri tare da haurawa sama gurin mai gidanta. Ta same shi ta ce, "Alhaji, ka sassauta ma yaron nan. Ka ga tun shekaran jiya Yaya Lawan ya ce ya neme shi bai san inda yake ba." Ɓacin rai ya ce, "Me ya shafe ni? Duk inda zai tafi ya tafi mana. Ai ba yaro ba ne a ce shi ne babba a gidan nan ya kasa yi wa kansa future mai kyau. To duk inda zai je a faɗin ƙasar nan ya tafi, zan sa a nemo shi. Muddin abin da nake zargi a kansa haka ne, na rantse da Allah sai na tura shi can ƙasar Saudiyya. Na samu ƙauyen da zan kai shi har mu gama magana. Na samu ƙauyen da zan kai shi har mun gama magana da mutanen da zan tura shi gurinsu. Su bautar da shi za su yi sosai, na faɗa masu." A daren wannan ranar Ahmad ya takura wa Mudassir dole ya raka shi ya ga Aisha, ya ga halin da take ciki. Mudassir ya ce, "Ka bari mana sai gobe, tun da yau ka baro anguwar, ka yi haƙuri abokina." Da ƙyar Ahmad ya haƙura, amma washe gari da sassafe Ahmad ya tashi, Mudassir ya ce masa, mu tafi mu riske ta a hanyar school mana. Cikin magagin bacci Mudassir ya ce, "Please nawan, ka bari sai sun tashi daga school ɗin, za mu samu lokaci sosai mu yi mata magana." Nan ma dai shiru Ahmad ya yana jiran lokaci ya yi su tafi. 12:30 suka yi wa anguwar Damare tsinke a hanyar makarantar su Aisha. Suka zauna cikin mota suna hango makarantar. Ƙarfe 1 aka tashi 'yan makaranta suka fara fitowa. Idanun Ahmad yana hanyar da ɗalibai suke ɓulɓulowa, ya kafe su da ido yana so ya hango ta inda hasken idaniyarsa za ta bayyana. Can ya hango ta ita da ƙawarta Fatima. Wani sanyi ya ji cikin zuciyarsa don ganin ta su biyu kawai. Da sauri ya taɓo Mudassir yana nuna masa ita. Mudan ya yi dariya tare da cewa, "Ka bari su ɗan yi nisa sai mu bi su a baya, saboda idanun malaman su kar ya jawo mata matsala." Kai Ahmad ya gyaɗa don baya buƙatar abin da zai raba shi da Aisha, zai taɓa lafiyar Aisharsa a yanzu. Sai da suka yi nisa da makarantar da ba a hango makarantar ma gaba ɗaya kafin Mudassir ya ja motar ya bi su a baya. Hon ya dinga yi musu kafin Fatima ta ce Aisha su tsaya, kamar da su ake yin hon ɗin. Da ƙyar Aisha ta tsaya. A lokacin Mudassir ya samu guri ya yi fakin. Ahmad ne ya fara fitowa, don haka hankalinsa yana kan Aisha. Ganin fitowar Ahmad ne ya saka ta ta rikice tana girgiza kai tare da faɗin, "Fatima, zo mu tafi, Yadiko ta raba mu da shi, kar a je a faɗa mata ta dake ni." Riƙe hannun Aisha Fatima ta yi tare da cewar, "Ki nutsu ki saurare shi, ki duba da kyau, su ma sun yi aiki da hankali, babu munafikin da zai je ya faɗa wa Yadiko idan ba ni ba, kuma idan kuma ba ni kike zargi ba." Haka ya sa jikin Aisha ya yi sanyi. A lokacin Ahmad ya ƙarasowa gurin. Sallama ya fara yi musu, suka amsa a tare gami da gaishe shi. Ahmad ya kalli Fatima ya ce, "Ƙawarmu, ki taimaka ki fahimtar da ƙawarki abin da nake ji a raina game da ita.
Na san kin fita wayewa daidai gwargwado. Na san kin fahimce ni tun ran da na fara tare hanyar makaranta. Haba malam, ka bari mana na zo na taya ka fighting ɗin. Na gabatar da kaina a gurinta da buƙatar mu a gare ta. Mudassir ne yake faɗin haka a lokacin da ya ƙaraso. Sallama ya musu shi ma. Suka amsa tare da gaida shi. Aisha dai kanta yana sunkuye don wani iri take ji a jikinta. Sunana Mudassir Mustapha, ni abokin Ahmad ne na hannun dama, garinmu ɗaya kuma tare muke karatu, amma kowa da abin da yake karanta daban. Mun zo da ƙoƙon barar mu a gare ki Aisha. Abokina ya gani yana so, duk da an yi masa tsakani da gidanku, wannan shine dalilin da ya sa muka tare ku a hanyar dawowar ku daga makaranta. Da fatan za ku yi mana gafara. Wannan ce kaɗai damar da muke da za mu iya magana da ke don mu ji ta bakin ki da kuma inda za ku dinga haɗuwa kafin komai ya zama normal. Aisha ta kasa cewa komai, sai wasa take yi da hannun jakar makarantarta. Fatima ce ta kalle shi ta ce, don Allah ku ba mu lokaci, nan da kwana 3 za ta yi shawara, sai mu haɗu a nan, wato nan da Juma'a kenan. Girgiza kai Ahmad ya fara yi don ya kasa magana. Nasir ne ya ce, ƙawarmu, duk da ban san sunanki ba, kwana 3 ya yi mana nisa. Dan abokina yana da matsala, cikin kwana 3 nan komai zai iya faruwa da shi. Akwai matsalar da take fuskantar shi. Bayan amincewa da soyayyarsa a gurin Aisha. Jin haka yasa Fatima ta dubi Ahmad, haƙiƙa kana kallon sa da yadda ya zuba ma ƙawarta ido, zaka san da gaske yana son ta. Ba na wasa ba, kuma gashi very handsome da shi, da alama yana tattare da nutsuwa a tare da shi. Fatima ta girma Aisha da shekaru 2, kawai dai ƙawance ne da kuma yanayin girman jikin Aisha. Kuma Fatima ta fi Aisha wayewa, don tana zuwa garuruwa da yawa gurin danginta idan an yi musu hutu, har zance tana yi. Don haka ta kalli Mudassir ta ce, sunana Fatima, gobe idan an tashi kamar lokacin da kuka zo yau, goben ma haka za ku zo mu haɗu. A gurin nan za ku ji amsar ƙawata. Hamdala Mudassir ya yi tare da yi mata godiya. Aisha dai ta kasa magana, shi kuwa gogon naku ya zuba mata tsumumun idanuwansa kamar ya cinye ta ɗanya. Fatima ta ce, za mu wuce sai goben. Amma ta ce, Aisha ba wani ɗan sweet word ne? Murmushi ta yi masa bayan ta ɗago ta kalle shi kafin ta ja hannun Fatima suka fara tafiya ta ce, sai gobe. A mota Mudassir dariya yake ta yi wa Ahmad, dariyar shaƙiyanci tare da cewa, Allah abin godiya, gaskiya true love daban yake, yau an yi maka kamun kazar koko, sakayyar babies ɗin da ka dinga kwasar raɓar cikinsu ne, ya kamata one time haƙƙi, ai ba wasa ba ne. Wow, thank God, yau ina class ɗin naka, ka ƙare a under 18. Ha ha ha. Ahmad ya gama fasata tsaki yayi da ƙarfi kafin ya ce, gwaran ni raɓar su nake kwasa, kai da kake keta gona da iri fa, zina kake yi gwara ni. Under 18 nake so, auren ta zan yi. Wallahi kai idan baka tuba ba, kamar yadda na tuba, idan Allah ya tashi kama ka, sai ka rasa na aure ko ka auri bazawara, idan Allah bai haɗa ka da cutar tsida ba. Shiru Mudassir ya yi don ya san abokinsu ya fi shi gaskiya. Haƙuri Alhaji Aliyu, kuskure ne Ahmad ya riga ya aikata, amma kar ka yi fushi da shi don Allah. Ka bari mu je Abuja wannan taron, idan mun gama nan da kwana 2 ko 3 sai mu wuce Yola mu ji dalilinsa na yin waƙar hip hop ɗin. Ya rasa ko sutura da zai saka wanda zai saka har zai kai shi zuwa studio yin waƙa. Idan suna yake so ya yi a duniya, ai ko a karatunsa ya tsaya zai yi suna ta ɓangaren wannan, kuma za a yi alfahari da shi a ƙasar nan, ba sai ta hanyar waƙa ba. Idan kuma sha'awa ya ba shi to ya yi na farko, kar ya sake aikata na biyunsa. Wannan bayani ne daga bakin Alhaji Labaran, aminin Alhaji Aliyu, mahaifin Ahmad. Ba wani sauraron sa da zan yi Alhaji, tura shi zan yi ya je can ya yi hankali. Idan ba haka na yi masa ba, ina mai tabbatar maka Ahmad ba zai taɓa kintsuwa ba. Ko aure na yi masa ba nutsuwa zai yi ba, zai haɗu da ni. Taso ka raka ni na je na yi masa biza, dan ran da na gan shi ba zai ƙara kwana ɗaya a Najeriya ba. A'a, ka sassauta wannan fushin naka dan Allah. Ai waƙar ba laifi ba ne, yara manya duk suna yi sosai, su ma sun fi yi a ƙasashen waje. Ka dai yi haƙuri, na fa riga na gama magana.
Zo ka raka ni immigration office. Wannan shine tattaunawa tsakanin Alhaji Aliyu da amininsa Alhaji Labaran a cikin ofis ɗin Alhaji Aliyu Yola. Aisha dai ta amince da soyayyar Ahmad. Taimakon shawarar da Fatima ta bata, tare da ƙara mata ƙarfin gwiwar cewa wannan ne kawai mafitar da za ta samu idan babanta ya zo ta sanar masa Ahmad ya turo manyansa gudun auren Honorable Mahmud. Jin hakan ya sa Aisha ta amince da soyayyar Ahmad, a cewar ta da wani gwara wani. To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.